Alhamdulillah, yanzu dai ta tabbata Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami.
Ƙarya kike yi. Har soyayyar da nake yi soyayyar ƙarya ce, to taki ma soyayyar ƙarya ce. Kuma ina son ki sani, ni ban yi kama da wacce za a ƙwace soyayya ba. Kuma zan nuna miki akwai bambanci tsakanin giwa da 'yar ƙaramar kaza wacce take kulle a ɗan ƙaramin wani abu.
Wace ce wannan?
Nafisa ce wallahi, ita ce.
Sam, wannan ba Nafisa bane. Ku gaya min gaskiya, ina kuka kai ta? Wato kun je kun batar da yarinyar mutane. Shine kuka kawo wata a madadin ita ce ko? To wallahi na ba ku ɗan awanni ku fito da ita. Duk da ni ce na aife ka, wallahi idan ba ku fito da ita ba sai na kai ku ƙara.
Dole ki dage da kwalliya da kuma ado. Kin ji na gaya miki. Salamu alaikum jama'a. Sunana Ali Nuhu. Kun san sirrin yadda nake samun sutura da nake sawa da take ƙawatar da ku? Idan na nemi sutura, ba inda nake kira illa Gidan Fa Culture.
A Gidan Fa nake samun rantsatsin kayan da nake shanawa da su.
An ce sutura ita ce mutum, ni ma na yadda. Wanda ya sa dole na ƙulla ƙawance da Gidan Fa Culture, domin babu wanda ya kai su iya ɗinka kayayyakin da suka fi wa mai sawa kyau.
Kafin ɗaukar bidiyon kowace irin waƙa tawa da nake kawo, Gidan Fa Kocho nake ziyarta domin su ɗinka min irin kayan da kuke gani na sa a cikin videos ɗina. Shi yasa duk sanda na sa kaya kuke gani kamar a jikina aka yi su.
Masoyana suna matuƙar yabawa da irin suturar da nake sa da kuma adon da nake yi a jikina. Haka zalika ni ma ina yabawa da Gidan Fa Kocho, inda nan ne ake ɗinka min suturar da nake sa.
Gidan Fa, gidan kwalliya.
Da zarar an gayyace ni biki, Gidan Fa Kocho nake fara sanarwa don su ɗinka min kaya na gani na faɗa wanda nake haskawa da su a kan stage.
A matsayina na celebrity, shigata tana da matuƙar muhimmanci. Shi ya saka na miƙa wa Gidan Fa Culture ragamar ɗinka kayan sawa.
A Gidan Fa Culture ne ake samun kowanne irin yadi da kowace irin shadda da kuma kowanne irin ɗinki da kowane irin dalla-dallan takalma da ake haɗa da su ado ya cika. Wannan sutura da take jikina da duk wacce kuka ga ina sawa sun fito ne daga Gidan Fa Culture. Biki ko sallah ko kuma wani taro kake buƙatar halarta, ziyarci Gidan Fa Culture domin samun suturar da ta dace da kai da kuma ta dace da irin shagalin da zaka halarta.
Gidan Fa Culture.
Muna nan a Suite D1 Amsalco Plaza, bayan NNPC Estate, Area 11, Garki, Abuja.
To dukkanin wani wanda ke kallon wannan ƙayataccen shiri na Izzar So yana burin ya ga shin wane ne ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Saboda bayyanar ɗan mai girma Matawalle shine zai kawo ƙarshen izzar Hajiya Nafisa wadda take taƙama da ita. Ko da ma kuwa ba Umar Hashim ne ya kasance ɗan mai girma Matawalle ba, to tabbas izzar Hajiya Nafisa dole ta sauka ta yi ƙasa. Balle ma kuwa ce Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle, to tabbas izzarta dole ta sauka. Domin izzarta za ta sauka ne ƙasa sosai yadda ba a tsammani, domin duk wannan jiji da kan da shishigi da take takama da shi dole ya sauka. Domin yanzu mai girma Matawalle ya kasance yana da kuma har namiji wanda ba ita kaɗai ba kenan. Mai girma Matawalle ya kasance yana da 'ya'ya har guda uku kenan. Babban ɗansa shine Umar Hashim, ta biyu kuma Hajiya Nafisa, ta uku kuma Hajara. To tabbas in dai wannan ya kasance shi kenan, izzar Hajiya Nafisa ta sauka. Ta kasance yanzu ba ta da wani madafa, ba ta da dukkan izza, dole ta zubar da ita, ta zubar da dukkan makamanta. Sannan kuma Hajiya Sara ita ma dole ta zubar da makamanta, saboda yanzu fa mai cin gado ya dawo, ko in ce masu cin gado sun zama ba mutum ɗaya ba. Domin a da idan tana tunanin cewa Hajiya Nafisa ce kawai za ta ci gadon mai girma Matawalle, to yanzu ya kasance 'ya'yansa guda uku ne. Kuma ita Hajiya Sara ta kasance ba ta da ɗa ko ɗaya, ko mace ma ba ta da ita, ballantana namiji. To kaga kenan in ana lissafin masu cin dukiya, to babu ita a ciki kenan. Dole ta haƙura ta tsaya ta yi kallon ikon Allah, domin ba ta ɗaya daga cikin waɗanda su ci dukiya. Musamman ma idan Alhaji Matawalle ya gano ƙulla-ƙullanta ya sake ta, ta kasance bawon baƙanin. A shirin da ya gabata na 53 mun ga yadda Umar Hashim da shi da Hajara suke tattaunawa, inda Umar Hashim ɗin yake cewa yana ji a jikinsa Hajara kamar ƙanwarsa ce ta jini, yayin da ya bayyana wa Baɗiyaji cewa shi ta burge shi sosai. A nan ne Baɗiyaji yake cewa Ma Allah zai karɓi roƙonsa ya kasance Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata tun yana ƙarami. A kashi na 51 mun ga inda Hajiya Sara ta ci alwashin cewa duk inda ciki yake sai ta samo shi, kuma ta yi alkawari za ta samo ciki ne na 'ya'ya guda biyu inda za ta haife su. Hajiya Sara za ta yi haka ne domin mallakar rabin dukiyar Alhaji Matawalle. A da Hajiya Sara ta kasance tana so ta mallaki dukkan dukiyar Alhaji Matawalle ne ta hanyar mallake Hajiya Nafisa, saboda tana ganin cewa Alhaji Matawalle bai da 'ya wacce ta wuce Hajiya Nafisa. To sai dai bayan bayyanar Hajara kuma sai al'amarin ya canza. Yayin da ta ga Hajiya Sara, sai take tunanin mallakar ɗaya daga cikin ukun dukiyar Alhaji Matawalle. To bayan kuma Alhaji Matawalle ya sanar da ita cewa yana da faɗa namiji wanda ya ɓata tun yana ɗan ƙarami. To daga nan ne fa ta fara tunanin wani abun, inda tunanin ta ya juya don ganin cewa idan fa har Alhaji Matawalle ya mutu a halin da ake ciki, to ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko, za ta tashi a tutar babu ne. Wannan ne yasa Hajiya Nafisa ta fara wani lissafin daban, yayin da ta fara tunanin nemo 'ya'ya a duk inda suke, kuma ita burinta ta haifi 'ya'ya guda biyu maza, domin hakan shi zai bata damar mallakar dukkan dukiyar Alhaji Matawalle. Shin ko kun san a ina Hajiya Sara za ta nemo ciki kuma ta haifi 'ya'ya guda biyu domin mallakar rabin dukiyar Alhaji Matawalle? Tabbas al'amarin da kamar wuya. Kamar Hajiya Sara a ce ba ta da ciki, ba taɓa haihuwa ba duk girmanta, sannan kuma ita ba yarinya 'yar ƙarama ba. Hakan shine yake ci mata tuwo a ƙwarya. In Hajiya Sara ba ta da buri wanda ya wuce ta mallake dukiyar Alhaji Matawalle, sannan kuma duk hanyar da ake ɗaukowa na mallake dukiya, ita kuma bata bi wannan hanyar ba. Hajiya Sara ta kasance ɗaya daga cikin mataye waɗanda suke wa mazajinta zagon ƙasa, yayin da a zahiri za ta nuna masu soyayya tsantsa tsagwaranta, amma kuma ta kasance a baɗini ƙiyayya ce fal da sanya mutu, da son ta ga bayansa, da son mallake dukiyarsa. Tur da irin halayyar irin waɗannan matan. Mijinki ne yana zaune da ke lami lafiya, komai yana biya miki dukkan buƙatunki, sannan bai barki a muhalli mara kyau ba, bai barki da tsumma ba, sannan kuma ya kasance bai barki da yunwa ba, amma kuma baki da na buri wanda ya wuce ki mallake dukiyarsa, ki masa zagon ƙasa don son ganin ya mutu. Kamar da yadda Ummi Sanda ta yi wa mijinta, inda ta kashe shi har lahira sakamakon kishi da son mallakar dukiya da rashin hankali irin na wasu matan. Tabbas dukkan mutum da take da irin wannan halayya ta son ganin mallakar dukiyar mijinta da kuma sanya mutu ko ta wace hanya, duk da cewa wannan miji naki mai kuɗi ne, kuma sannan baya toye miki haƙƙi, ba duka ba zagi, sannan baya barin ki da yunwa. Gaskiya dukkan mata masu irin wannan halayya to suna ruwa kusa da kada, domin ke baki sani ba ke za ki riga shi mutuwa ko shi zai riga ki mutuwa, ke kanki baki sani ba. Dukkaninmu ranmu a hannun Allah yake, babu wanda ya san yaushe zai mutu, sannan kuma babu wani takamaimai wanda ya san abin da zai faru gobe. Dukkan abin da zai faru yau da abin da zai faru gobe, dukkan komai Allah ya riga ya tsara shi, kuma sannan ɗan adam bai isa ya keta hukuncin Allah ba. Shin kun san me zai faru da Hajiya Sara akan shirin Izzar So nan gaba? To ku kasance da mu don jin takamaimai me zai faru da Hajiya Sara na wannan ƙudurin nata na mallakar 'ya'ya guda biyu. Tabbas da kamar wuya a ce mutum bai da ciki sannan kuma ya fi 'ya'ya har guda biyu, domin hakan ya kasance abin da Turawa suke cewa impossible, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda aka ƙaƙi halitta ta ɗan adam, tunda aka ƙirƙiri duniya har zuwa yanzu, ba a taɓa samun wani ko wata wanda ya haihu ko ya haifi 'ya'ya da yawa ba tare da ciki ba. Ma'ana muna nufin wani ko wata wanda ya taɓa haihuwa ba tare da ciki ba, ko kuma mutum ya haihu shi kaɗai, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai akan mutane biyu wanda sun kasance mutane ne ba kamar kowa ba, domin su sun kasance annabawa. Ina nufin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, tsira da aminci su tabbata a gare shi, shine kaɗai mutum wanda aka halicce shi daga yumɓu, ba uwa ba uba, sannan kuma ya rayu a duniya, sannan kuma ya kasance uba ne gare mu dukkaninmu, ‘ya'ya ne a gare shi. Shine mutum wanda aka halicce shi ba tare da uwa ba, ba tare da uba ba. Bayan shi kuma babu wani mutum a duniya wanda ya zo duniya ba uwa ba uba. Mutum na biyu kuma ya kasance annabi ne shi ma, kuma manzon Allah ne, wato Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya kasance shine mutum na biyu wanda ya zo duniya ba uba, amma shi ya kasance yana da mahaifiya, sai dai sam ba shi da uba. Wannan kuma ƙudura ce ta Allah. Allah idan ya nufi abu, to ya kasance zai ce kasance ne kawai sai ya kasance. Allah subhanahu wata'ala shine kaɗai wanda yake da ikon yin haka. To bayan wa'innan mutane masu tsarki kuma annabawan Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, wa'inda suka zo duniya ɗayan ba uwa ba uba, ɗayan kuma ya zo duniya ba tare da uba ba. To bayan su har zuwa yau ba a taɓa samun wani ba wanda ya zo duniya ba tare da uwa ko uba ba.
Sai gashi anan a cikin shirin Izzar So Hajiya Sara na ƙoƙarin haifa 'ya'ya har guda biyu ba tare da ciki ba. Ta lalle da kamar wuya gurguwa da auren nesa, in ji Hausawa. Dukkanin wanda yake kallon shirin Izzar So ya san cewa Hajiya Sara la'ananniyar mata ce wacce ta kasance ba ta tsoron Allah. Sannan kuma ta kasance ba ta so a tuna mata Allah, domin samsam ta tsani wa'azi, sannan kuma ta tsani a gaya mata gaskiya. To irin wa'annan mata ba abin da ba za su iya ba akan ƙudurinsu, akan son ra'ayinsu, akan son zuciyarsu. Tabbas Hajiya Sara za ta iya kashe rai don ta mallaki dukiyar Alhaji Matawalle, ko da ku ya kasance ran duniya ne baki ɗaya, domin ita ta kasance ba Allah ne a ranta ba. To duk matar da take da irin wannan hali, to na tabbata za ta iya yin duk abin da take so akan ƙudurinta. Za ta iya zuwa ko ina ne yawon duniyarta domin ta mallaki ciki kuma ta haife shi a gidan Matawalle. Sai dai fa ba nan gizo ke saƙar ba, idan Hajiya Sara ta gama yawon bambaɗancinta ta je ta dawo da ciki, a nan ma ba ta da tabbas cewa wannan ciki na 'ya'ya ne guda biyu. Kuma sannan Hajiya Sara ko da ta yi yawon nata ta gama, ta tabbatar da cewa Alhaji Matawalle fa shi ba da ƙiƙi ba ne ba. Dole idan ta haifi ɗa za a je asibiti, kuma a nan ma sai an auna jininsa an tabbatar da cewa eh, wannan ɗansa ne. Sai dai ko kuma idan Hajiya Sara za ta mallake likitan ne kamar yadda ta yi ƙoƙarin mallake wannan likitan. Sai dai kuma abin da bata sani ba shine shi fa Alhaji Matawalle duk duniya bai da likitan da ya wuce wannan. Kuma wannan likitan ya kasance mutum ne mai tsoron Allah, baya cin haƙƙin mutane, sannan kuma baya ɓoye gaskiya ko mai ɗacinta. Tabbas Hajiya Nafisa tana dab da rugurgujewa. Tabbas Hajiya Nafisa tana dab da rugurgujewa, tana dab da ƙarewa a shirin Izzar So, domin ta ɗauko ruwan dafa kanta kamar yadda Hausawa ke faɗa. Tab lalle Hajiya Sara ta shiga cakwakiyar da ba ta fita ba, domin duk ranar da Hajiya Nafisa ta san cewa Hajiya Sara fa tana so ta mallaki ciki, cikin shege, domin ta haifi a gidan mahaifinsu, Hajiya Sara duk izzarta da san abin duniyarta dole ba ta duk da wannan al'amarin ba. Ita kuma Hajiya Sara ta kasance ta faɗa wa 'yar aikin nan dukkan abin da yake faruwa. Kuma na tabbata wannan 'yar aikin za ta iya kwashewa ta je ta gaya wa Hajiya Nafisa. Muddin kuwa Hajiya Nafisa ta san shirin da take aikatawa, Hajiya Nafisa ba ta taɓa ƙyale Hajiya Sara ta aikata wannan ƙudurin nata ba. To ƙarshe ma dai ta tabbata cewa Hajiya Sara fa juya ce, domin ba ta haihuwa. To idan ku Hajiya Sara ta kasance juya wacce ba ta haihuwa, to ina ta samu wannan 'ya'ya guda biyu? Na tabbata Hajiya Sara za ta je ta haɗa baki da wani likitan ne domin ya zo ya auna ta har gida ya tabbatar mata da cewa tana da ciki, inda Alhaji Matawalle zai yi murna. Amma kuma ba nan gizo ke saƙa ba, sai dai idan ciki ya girma nan za a tabbatar da ƙarya ko gaskiya. Nan ɗin ma Hajiya Sara za ta iya sa tsumma ko wani abin don nuna alamun cewa cikin ta fa ya girma. Sai dai kuma kash, bata san wani abu ba, lokacin da za ta haihu nan shine cakwakiyar. To idan aka zo gurin haihuwa nan shine cakwakiyar. Bayan an zo gurin haihuwa kuma Hajiya Sara za ta haɗa baki da wani likita domin a kawo musu 'ya'ya ko nawa ne su siya. Idan likita ya sa aka sato mata 'ya'ya guda biyu ya kawo Hajiya Sara, to a nan ne fa Alhaji Matawalle zai yi murna da cewa fa ya haifi 'ya'ya guda biyu kuma duk maza. To fa tabbas Alhaji Matawalle yana son haihuwa kamar yadda yake bayyanawa lokacin da tana tare da Hajara a cikin mota, inda yake faɗa mata cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa don ne alfahari da ku ranar gobe kiyama, sallallahu alaihi wasallam. Yayin da shi kuma Alhaji Matawalle ya kasance shi mutum ne wanda yana amfani da hadisi da Ƙur'ani, sannan kuma ya kasance shi mutum ne mai tsoron Allah. Tabbas idan Alhaji Matawalle Hajiya Sara ta bayyana masa 'ya'ya guda biyu na cewa wannan fa ita haife su da cikinta, kuma ta nuna cewa wannan fa 'ya'yanta ne, 'ya'yansa ne na cikinsa, kuma shi ma 'ya'yansa ne. Ta bayyana cewa ita ma 'ya'yanta ne na cikinta, to dole fa Alhaji Matawalle zai haƙura ya yadda. Amma fa Alhaji Matawalle zai wannan yadda ne a cikin rashin sani. Sai dai idan Alhaji Matawalle idan ya rufe na zumuɗin samun 'ya'ya, to tabbas wannan 'yar aikin wadda Hajiya Sara ta faɗawa, ita kuma za ta kwashe labari ta gaya wa Hajara ko ta gaya wa Hajiya Nafisa. Yayin da su kuma za su haɗe kansu su je su samu Alhaji Matawalle su faɗa masa cewa ga fa abin da yake faruwa. Bayan sun faɗa masa abin da yake faruwa, Alhaji Matawalle ya kore su. Bayan ya kore su, daga baya shiga ruɗani, ya yi nadama korarsu, ya kira su ya ce wa ya faɗa musu wannan labarin, su kwashe komai su gaya masa. Bayan sun gaya masa, shi kuma zai nemo likita domin a zo a auna jinin yaran nan da kuma jininsa a tabbatar da cewa nasa ne shin ko ba nasa bane ba. To a nan ne Hajiya Sara za ta yi kuka da hawayenta domin ta tafka babbar ƙarya, kuma sannan Allah ya kama ta. Tir da irin wa'annan mutane masu yin aikin asha. Abinda Hajiya Sara bata sani ba shine dukkanin wannan abin fa da take Alhaji Matawalle ya sani sarai.
Domin shi ba daƙiƙi ba ne ba, yana da fahimta, duk abin da take aikatawa ya sani. Kuma sannan abin da bata sani ba shine ko da bai sani ba, akwai ranar da komai zai bayyana a gare shi. Ya san komai, ya san dukkan abin da take aikatawa. A lokacin da Alhaji Matawalle suke dawowa da shi da ‘yarsa wato Hajara daga asibiti, Alhaji Matawalle ya bayyana cewa shi mutum ne mai son haihuwa, domin ya kasance yana so ya amfani da hadisin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa ku yi aure ku hayyafa domin na yi alfahari da ku a ranar kiyama. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hajiya Nafisa tana kukan bakin ciki saboda bayyanar Hajara, ita ma ya ce ga Matawalle. Hajiya Nafisa ta sha kuka sosai saboda kishi da tunanin cewa izzarta za ta ragu. Hajiya Nafisa tana wannan kukan ne saboda bayyanar Hajara, inda likita ya tabbatar da cewa ita ma cikakkiyar ya ce ga mai girma Matawalle. To in dai Hajiya Nafisa za ta yi kuka akan wani ɗan ƙaramin al'amarin, to ina ga a ce babban ɗan mai girma Matawalle ya bayyana, to a wannan lokacin wani irin kuka za ta yi kenan? Eh lallai da akwai kallo, ma iya cewa ma za ta yi abin da ya fi kuka ne a irin wannan lokacin. Yau dai gashi duk ƙullaƙullarsu da haɗa tuggunsu da kinibibinsu da kuma munafurcinsu, yau dai ta Allah ta tabbata. Duk irin tsibbinsu da kuma yaudarar da suka so su yi wa wannan likitan, yau dai ta Allah ta tabbata. Yayin da Hajiya Sara ta yi ƙoƙarin bawa wannan likitan kuɗi masu yawa domin ya basar, ya nuna cewa wannan yarinyar ba ya ce ga mai girma Matawalle ba. Amma duk da haka haƙon Hajiya Sara da Hajiya Nafisa bai cimma ruwa ba, yayin da likitan ya kasance shi ma mai tsoron Allah ne. Nan take ya bayyana cewa wannan yarinya fa cikakkiyar ya ce ga mai girma Matawalle, domin jininta da nasa sun zama ɗaya. A shirin da ya wuce mun ga inda Hajiya Sara take ta zabga kuka, inda take kuka sosai, irin kukan nan da Hausawa ke cewa hanci da majina, ido da hawaye. Yayin da take zabga wannan kuka, sannan kuma tana cin alwashi, tana rantse-rantse, tana zazzara ido sakamakon bayyanar Hajara da kuma kin amincewar likita na karɓar tayinta, inda likita ya tabbatar da cewa ita ma Hajara ya ce ga mai girma Matawalle. Wannan dalilin ne yasa ta dinga zabga kuka, tana kuma cin alwashi, inda take nuna za ta ɗauki fansa, fansar abin da ba a yi mata ba. To sai gashi wannan satin ma mun ga Hajiya Nafisa tana zabga irin wancan kukan, inda take kuka tukuru, ita ma dai hanci da majina, ido da hawaye, saboda baƙin ciki da kishi na bayyanar Hajara, inda mabiyanta suke taya ta alhini, wasu kuma su ne mata dariya, wasu kuma suna to su wallahi ma za su koma sufotan Hajara saboda suna gani kamar tafi Hajiya Nafisan hankali. Ma'ana daga cikin mabiyan Hajiya Nafisa na shafin Instagram sun nuna cewa to su fa daga yau za su koma sufotan Hajara saboda suna gani tafi Hajiya Nafisan hankali. Inda wasu kuma masoyan nata yan gani kashe ne suke taya ta alhini, suna nuna cewa su ma ba su daɗin abin da ya faru da ita ba. To dama haka rayuwa take, kana naka Allah na nashi. Ita Hajiya Nafisa duk a tunaninta Alhaji Matawalle bai da wani ɗa ko ya, ita kaɗai ce ƙwallon ƙwal. Inda take faɗan haka da izza, tana ƙara maimaitawa, tana jin isa, tana jin cewa babu wata a gabanta ko kuma wani da zai zo ya taka ta ko ya ce ta yi ta yi ko ya ce ta bari ta bari, in dai ba Alhaji Matawalle ba. Yayin da Umar Hashim yana nusar da ita cewa wannan hanyar da ta ɗauko fa ba hanya ce mai ɓullewa ba, yana yi mata wa'azi, yana nuna mata Allah ya ce, Annabi ya ce, inda ita kuma ba abin da take hange sai wannan izzar tata wacce za ta kai ta baro ta ramin halaka. Yayin da a wani ɓangaren kuma Hajiya Sara ita ce take hure mata kunne, ko da Umar Hashim ya zo ya mata wa'azi ta fara ɗauka, amma ina, wannan Hajiya Saran la'ananniyar matar ita take hure mata kunne, ta ɗora ta a keken ɓera, ta sa ta a ruwa kusa da kada, ta kai ta baro ta. Yayin da ɗaya ɓangaren kuma bata sani ba, akwai wani ma'aikacin nata mai suna Jibrin, wato ma'aji, yana nan yana ƙulla musu tugu daga ita har Hajiya Saran, amma duk ban sani ba saboda kansu baya kawo ta. Sun ɗauki soyayyar duniya sun ɗora masa, ba sa ganin laifinsa, ko me yayi suna ganin daidai yayi. Ya cinye wa ma'aikata kuɗi, sannan kuma shi da kansa ya amsa cewa ya aikata hakan. Amma duk da haka Hajiya Nafisa da Hajiya Sara idansu ya rufe, suna nuna masa soyayya sosai, suna ganin cewa shine abokin tafiyarsu. Ban san cewa wannan mutumin fa babban ɗan adawarsu ba ne ba. Babban burinsa shine ya ga bayansu, ya mallake dukiyar Alhaji Matawalle. A yanzu dai zancen da nake muku, wayanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle suna da yawan gaske, domin akwai na cikin gida sannan kuma akwai na waje. A cikin wayanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle akwai Hajiya Nafisa, wacce ita ce matarsa.
Tana ɗaya daga cikin waɗanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle. Sannan akwai Hajiya Nafisa, wacce ta kasance ita 'yarsa ce, ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle. Inda daga waje kuma akwai waɗanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle, amma su waɗannan na cikin gidan sam sam ba su sani ba. A cikin waɗanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle daga waje, akwai wani babban ɗan siyasa wanda yake so ya durƙusar da kamfanin Alhaji Matawalle domin nasa ya tashi. Sannan kuma akwai MD, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle, wanda suke haɗa kai da PA suna aikata abin da suka ga dama. Sannan kuma akwai wani ɗan tsubbu, wato Jibrin, wanda aka fi sani da Ma'aji, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke so su mallake dukiyar Alhaji Matawalle, yayin da shi wannan ya bayyana cewa zai iya komai don ya mallaki dukiyar Alhaji Matawalle, ko da kuwa ya kai ga kisan kai ne, domin ya yi yunƙurin kashe Umar Hashim amma haƙonsa bai cimma ruwa ba. Sannan kuma akwai direba, wato Iro, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suke so su mallaki dukiya, amma shi ƙarar bai fito ya nuna cewa dukiya yake so ya mallaka ba. Shi dai ya bayyana cewa yana so ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Matawalle, sannan kuma ya ce yana so ya hakan ne don ya fita daga cikin talaucin da yake ciki yanzu, sannan kuma ya fita daga cikin ƙasƙancin da yake ciki yanzu na direba, ya kuma shi ma ɗan gida, domin ya auri 'ya ɗaya daga cikin Alhaji Matawalle. A nan za mu fahimci cewa wannan shahararren shiri na Izzar So yana nuna mana wasu mutane mugaye wanda ya kamata mu ƙaurace irin halinsu. Sannan kuma yana nuna mana wasu mutane salihan bayi wanda ana so a yi koyi da irin halayensu. A cikin mutanen kirkin da ya kamata mu koyi da halayensu akwai irinsu Alhaji Matawalle da Umar Hashim, sannan da Nana, wacce ta kasance da karuwa ce, amma bayan ta ji wa'azi ta saduda ta koma ga Allah. Sannan kuma akwai Karima, akwai Baɗa Yaji, sannan uwa uba akwai matar Alhaji Matawalle, wacce sai da ta yi fushi da Alhaji Matawalle, daga baya kuma ta dawo gare shi ta bashi haƙuri bayan wasu shekaru masu yawa. Sannan kuma shi Alhaji Matawallen ya haƙura.